Bismillahir Rahmanir Rahim. Da so kama ne, babi na 7. Ni da ma sawwaƙe min kai na ci gaba da bariki na, zaman gidanka ko zaman kabari. Haba, a ce mutum bai da ikon fita, ai wallahi tun da ka bar gidan yanzu na sa kafar holewa cikin gidan nan, ko matarka ta min na ci ubanta. Haka ta dinga bambami ita kaɗai. Ta kira wayar Gaye, shi ma cikin mayan baccin ya amsa. Ta ce, "Don Allah ka same ni gida yanzu, ina jiran ka." Kwance Asiya take, gidan ya mata girma. Wayar ta ta ɗauko ta kira Hajara. Ringing biyu ta ɗauka, gaisawa suka yi cikin jin daɗi suka sha hirarsu. Ƙarfe 1 ta fito cikin shirin makaranta. Ganin baƙuwar mota faki a cikin gidan abin ya ɗaure mata kai. Kawar da kai ta yi ta ja ta motar ta nufi makaranta. Ƙarfe 6 saura ta cillo hancin motar ta cikin gidan, tana shigowa yana fita. Kallon kallo suka wa juna ita da shi. Tsaf Asiya ta gane shi, shine wanda ta gansa shi da Amira ranar yana rungumar ta. Gyaɗa kai ta ce, "Allah ya shirya." Ta gyara fakin ta shige cikin gida abinta. Ita ko Amira ko a jikinta, don ta lura Asiya ba irin munafukan matan nan ba ne masu sanya ido. Ita ma sashinta ta koma ta ci gaba da hidimar gabanta. Wayar Asiya ce ke ta ruri tana neman agaji. Mutsike ido ta ta kalli agogo ta ga ƙarfe 1 saura na dare. Wayar ta jawo ta kalli baƙuwar namba ta gani, ta ɗauka ta saka a kunne. Muryar shi ta ji ta daki dodon kunnenta. Lumshe ido ta tana faɗin, "Yaya na, ka sauka lafiya?" Daɗi ne ya mamaye shi ya sake murginowa ya ƙanƙama filo. Yana faɗin, "Babu ruwana da ke baby na, a ce tunda na sauka baki kira ni ba. Haba, yanzu idan mutuwa ne shi kenan ko?" Yaya na, ta kira sunan shi. "Yanzu ka ga laifina? Ai kamata ya kaga ƙoƙari na da jarumta na wurin ɗaga baƙuwar namba a daren nan yaya. Na bi ka dan Allah, na nuna maka yadda nake jin ka a raina. Shin yanzu idan ba kai nake aure ba waninka ne, ya zaka ji idan shi ne yake min abin da kake min? Na kasance ban san kowa ba cikin rayuwata da zuciyata sai kai. Ƙaunarka ta zane min tun ina ƙarama, iyayenmu suka sanya min soyayyarka a cikin zuciyata. A lokacin na ɗauki soyayyarka na sanya wa raina, ta zama ɗabi'ata, kamar na ji ciwo sosai." Ajiyar zuciya yana jin haushin kanshi da kanshi akan abin da ya yi mata. Tabbas ya sani da wani ne ya mata haka sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Asiya ya sake kiranta cikin low voice, ta amsa tana lumshe ido. "Ki yi haƙuri ki yafe wa ɗan uwanki kuma jininki akan bisa kuskuren da ya yi a rayuwarku ta baya. Tabbas na cutar da ke, amma ki yafe ni kan wata, ki bani dama zan gyara komai ya koma mi kamanni ta soyayya ni da Asiya. Zan so ki, zan baki kulawa, zan daina duk wani mummunan hali na da kika sani. Wallahi wancan ma ƙaddarar Allah ne. Asiya, ko ki so ko kada ki so, ni naki ne, ki sani ko mutuwa ta zo tare za ta ɗauke mu Asiya." Haka ya dinga janta da hira har ƙarfe 1:30 sannan suka yi sallama. Tunanin kiran Amira ya kalli agogo, ya san zuwa yanzu ta yi bacci. Jona wayar ya a caji ya kwanta, zuciyar shi cike da tunanin bebin shi. Tunda Kamal ya tsallake ya bar gida, Gaye ya tare a gidan shi. Duk abin da suke akan idon Asiya. Idan ta fito tafiya makaranta ta ci karo da motar shi, haka idan za ta dawo. Tun abin na bata mamaki ya daina, saboda ta yi amfani da kalmar da Hausawa ke cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Tana tashi makaranta ta nufi gidan su Ummi, tana zuwa ta iske gidan cike da 'yan uwa, abin ya mata daɗi. Kullewa suka yi a ɗaki ita da Hajara da ke ɗauke da tsohon ciki. Yau ta kasance ranar Monday. Tun asuba Asiya ta tashi, kasancewar kwana 2 ba ta zama karatunsu ya ɗau zafi. Ɗakin ta yayi datti, gashi kamar ya ƙi faɗa mata ranar dawowar shi, wai ba zata zai mata. Gyarawa take tana mita akan yau satin shi 2 da kwana 3. Amma shiru, har yanzu bai tsaida rana ba. Gyara falon tai ta koma kan ɗakin shi, shi ma ta gyara ta waje da kayan mayen shi. Kicin ta shiga ta haɗa tea da indomie ta ci ta fito. Har ta shiga ɗaki ta fito, kallon agogo ta ta ga 9 saura kwata. Da sauri ta waje ta ɗauko kaskon rushinta na sanya turaren wuta. Tana murɗa handle ɗin ƙofar ta ta ji shigowar Gaye, motar shi cike da kiɗa. Tsaki ta ja ta shige ɗaki ta zuba turarenta tana faɗin, "An yi asara wallahi. Shi ma maganin mai kwashe-kwashe kenan." Wanka ta shiga ta fito ta yi shirin makaranta. Garin sauri ta manta wayar ta cikin ɗakinta. Tana isa makaranta ta iske har sun fara lecture. Tunda Asiya ta fita Kamal ke aikin kiran ta ya sanar da ita sun kusan shigowa Kaduna ta yi musu girki. Idan ya kira za ta yi ringing ta gama, amma shiru ba a ɗauka. Layan Amira ya koma kira, ita kuma a kashe. Haka ya haƙura. Ƙarfe 1 daidai suka shigo cikin gari. Gidan Kamal suka nufa don shi ne farko kafin na Hafiz.
Suna isa Kamal ya sauka ya buɗe gate ɗin. Ido ya zuba wa motar Gaye yana tuno inda ya taɓa ganin ta. Namban jiki ya kalla, ƙwaƙwalwar shi na ƙoƙarin tuno mai inda ya san motar. Fasa buɗe gate ɗin ya kira wayar Hafiz ya ce, "Shigo kawai, bar motar waje." Katse wayar ya kalli ɓangaren Asiya, ƙofar ta rufe da alamu ba ta nan. Riƙo hannun Hafiz sai suka nufi sashin Amira. Gaban shi na dukan tara tara. Shi kam Hafiz bin shi yake bai ci uffan ba. Tarwatsewa gaban Kamal ya ganin takalmin namiji bakin ƙofar ɗakin Amira. Kutsawa ciki ya Hafiz ya bi bayan shi. Salati Kamal ya saka, shi kuma Hafiz ya bada baya saboda mummunan ganin da suka yi. A gigice Gaye ya fara neman hanyar guduwa. Kamal ya sa mai ƙafa ya taɗiye shi, ya fara dukan shi ta ko'ina. Haɗuwa suka yi suka mai dukan tsiya, suka ɗaure shi, jikin shi ko kaya babu. Idanun Kamal a rufe ya kamo Amira ya fara kila da bel. Da ƙyar Hafiz ya ƙwace ta tana ihu. Kallon ta yayi ya ga ta rakuɓe sai kuka take yi. "Amira, kin cika batul mara imani. Wallahi Allah ya nuna min tabbas tsintacciyar mage ba ta mage. Kin min sakayya, na gode, ki je na sake ki saki uku. Kuma dan ubanki da kayan jikinki zaki tafi. Babu abin da zaki ɗauka tunda ba tsohonki ya siya ba, kin ji? Tashi ki bar min gidana, kai kuma ƙona ka za mu yi da ranka, la'anannen Allah kawai." Haƙuri Gaye ya dinga bawa Kamar yana magiya, kuka har da majina. Da ƙyar Hafiz ya shawo kan shi ya ƙyale Gaye ya tafi. Yana fita ya kalli Amira ya ce, "Maza ɗauki mayafi ki san inda dare ya yi miki. Zan zunnan shegiya ɗiyar matsiyata." A guje ta fita, ko da ta fito babu motar Gaye. Mai keke ta tara ya sauke ta bakin gidansu. Tana isa ta iske gidan babu kowa. Zama ta ta ci kukanta ta ƙoshi, ta miƙe ta gasa jikinta. Mamar tana shigowa ta ganta zaune tana gasa jikinta. Mamaki ne ya kama ta, ta kalli Amira ta ce, "Ki lafiya na ganki a haka, ina mijin naki yake?" "Ya sake ni." "Ya sake ki? Lallai yayi, sai ki zo ki zauna ga ki ga mu. Wai ma uban me kika masa? Yaro dan gidan mutunci, muna ganin Allah ya rufa mana asiri. Ashe matsiyaciya ya aura, shegiya wacce bata yi gadon arziki ba. Allah ya isa tsakaninmu da ke. Wallahi za ki gani a ƙuryar kanki insha Allah." Ɓangaren Kamal kuwa zama yayi yana ta hawaye wiwi yake kuka, yau gashi Allah ya maye wa marainiya haƙƙinta. A gabanta ya kusanci Amira ba tare da aure ba, ita da ta kasance halal ɗinsa bai kusance ta ba. Yau gashi ya gani ganin idonsa an kusanci matar shi. Ya Allah ka yafe min kuskure na. Da ƙyar Hafiz ya lallashi Kamar ya haƙura. Zama yana kuka wiwi yana ƙara tubar wa Allah. Gajiya Hafiz ya shigo da motar su cikin gidan, ya zube tsabar shi ya ja motar ya fita. Dan kan shi Kamar ya haƙura ya ɗauki makullin sashen Asiya ya buɗe ya shiga. Ƙamshinta ne ya doki hancin shi, ya lumshe ido yana faɗin, "Ko aljanna ke ce shugabar hurul aini amaryata." Gyara kayan ya ɗakin shi ya shiga kicin babu komai. Wayar ta ya sake kira ji tana ringin cikin ɗakin ta. Kash ya furta ya wuce ɗakin shi. Ya nufi bayi ya sakan wa kanshi ruwa. Zuciyar shi baƙi ƙirin. Duk inda yake kallon hoton Amira yake hangowa kwance da wani ƙato mai zubin 'yan daba. Tana tullo hancin motar ta cikin gidan ta hango tashi motar. Da sauri ta gyara wa ta fakin ta nufi cikin falon ta. Wayan ta gani zuciyarta ta bata ko yana ɗakin Amira. Ganin ƙofar shi buɗe ya sa ta nufi ɗakin, yana kwance yana kwasar bacci. Daga shi sai singlet da gajeren wando. Gashin ƙirjin shi ta bi da kallo, rintsa ido ta ta bar ɗakin. Kicin ta nufa ta kare mai kallo. Tunanin me za ta dafa take yi. Ruwan zafi ta ɗaura akan gas, ta ɗebo kayan miya, ta ciro naman kaza ta ɗaura. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala shinkafa da miya, ta haɗa salat. Ɗaki ta nufa ta yi wanka ta shirya cikin riga da wando ta yi fes da ita. Kiran sallar magariba ta ji yana karaɗe gidan. Ɗakin Kamal ta nufa, yana kwance yana sharar barci kan gadon ta ƙarasa. Ƙafar shi ta kamo tana mai susar ƙadangare. Jan ƙafar yake yi yana mutsike ido. Ci gaba ta da yi mai susar, a hankali ya buɗe idon shi ya sauke a kanta. Murgino ta jikin shi ya ɗaura ta kan ƙirjin shi yana faɗin, "Oyoyo baby na." Rufe ido tai tana faɗin, "Yaya, lokacin sallah yayi fa, ka tashi ka tafi masallaci, magariba ake kira fa." Haɗa bakin sa ya wuri ɗaya ya matse ta jikin shi. Wani irin sanyi take ji ta ko'ina. Ƙanƙame shi ta yi. Da ƙyar ya sake ta ta sauka akan gadon ta fito falo. Bayi ya ɗaura alwala ya fito ya nufi masallaci. Ana idarwa ya shigo wurin abinci ya nufa da kanshi ya zuba ya hau ci. Yunwa yake ji sosai, rabon shi da abinci tun safe. Ga wannan baƙin al'amari da ya tarar, yana cin abinci zuciyar shi kamar za ta fito waje. Wayar shi ce ta fara ruri. Hannu ya kai ya ɗauka. Ganin lambar mahaifin Amira ce ke yawo akan wayar, hannu ya kai ya ɗauka ya gaida shi cikin girmamawa. Amsawa ya ce, "Yaro na, ya haka dan Allah kuma?" "Mu yi haƙuri baba, aure ya ƙare tsakaninmu, saki uku ne mata." Ƙit ya kashe wayar. Ya ajiye kwanon abinci ya ƙwala wa Asiya kira. Kallon kallo suke wa juna. "Amira," ya kira sunanta.
Yanzu shika uku kika bari yaron nan ya miki, tsakaninki da Allah, mai kika yi mai lokaci ya kwashe igiyoyin aurensa a kanki? Shiru tai bata ce uffan ba, haka ya gaji ya ƙyale ta. Asiya na fitowa ya kare mata kallo, sanye take da wando iya gwiwa, sai riga mai ƙaramin hannu. Fine, ya faɗi cikin ransa, a fili kuma ya ce, je ki sanyo jallabiya ki zo ki raka ni, kin ji. Juyawa ta ta nufi ɗaki, jallabiya ta ɗaura ta yana kanta da gyale. Jakka ta ɗauko ‘'yar ƙarama ta saka wayar ta ciki. Falo ta nufo ta gan shi sanye da jallabiya mai ruwan goro. Masha Allah yaya, kayi kyau sosai wallahi. Ban san wannan yayan, to a daina kira na da sunan gaskiya. Ina ma laifin baby na ko hubbi ko habibi, don Allah fa ji yaya gatsal. Ni mu je, don Allah kada na sake jin wannan sunan. Dariya take ta gaba tana faɗin, wai ni kam ina Amira, tunda na shigo ban ji motsinta ba. Banza ya da ita ya shiga mota. Shiga ta ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Kan babban titi ya cilla mota, bai zame da su ko ina ba sai babban asibitin abokin shi Sahil. Bin shi da ido ofis ɗin abokin shi ya sauka. Nufa yana zuwa ya yi knocking aka ba shi izinin shigowa ciki. Hannu ya miƙa wa abokin suka gaisa. Asiya ma ta gaida shi. Tsokanar ta yake yana faɗin, amarya ba kya laifi, amma abokina kuna matuƙar kama da amaryarka. Wallahi abin masha Allah. Dariya Kamal ya ce, baka da dama abokina. Ya aikin 2 days? I hope komai normal. Hira suka taɓa, ita kuma Asiya na gefe tana chat a wayarta. Maganar da ke fitowa bakin Kamal ne ya ɗauke mata tunanin ƙwaƙwalwarta. Kallon shi ta ya kiɗima take faɗin, HIV fa, a yi maka gwajin HIV, inna lillahi yaya. Kwantar da hankalinki kin ji ko baby. Abokin shi ya bi shi da ido ya mai kallon mamaki. Tambayar kanshi yake, to me ya haɗin Kamal da HIV da zai zo gwaji? Ya fahimci kallon tuhuma suke mai dukkansu. Gyaɗa kai ya ce, malam, yi min abin da na saka ka. Ke kuma rufe bakin ki mai da ido ciki. Sunkuyar da kai ta ƙasa, hawaye soma kwaranyowa a cikin ƙwayar idanuwanta. To sayan kanta take yi, tabbas idan har ya tabbata yana ɗauke da cutar nan, to ko ya cuce ta ya gama da rayuwarta. Shin ya san yadda take son shi kuwa? Yanzu idan yana ɗauke da wannan cuta babu su babu zaman aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana zaune aka zuƙi jininsa kusan minti 10 sai ka abokin shi ya dawo hannun shi riƙe da farar takarda. Gaban Asiya ne ya sake tarwatsewa ya sake dukan uku uku. Shi kan shi Kamal hankalin shi yayi ƙololuwar tashi. Daurewa ya kalli abokin shi ya sake gyara zama. Ganin ƙosawar da Kamal ya yi a fili ya sa ya miƙa mai farar takardar yana faɗin, congratulations abokina, alhamdulillah baka ɗauke da cutar komai. Hamdala ya sake miƙa godiya ga Allah. Kasa haƙuri Asiya ta yi ta rungume shi. Mai yasa ne yaya, wallahi ka sa zuciyata ta kusan tarwatsewa. Tsam ya rungume ta yana faɗin, I'm sorry baby, I really love you. But mu je gida zan faɗi maki dalili na na yin hakan. Sallamar abokin yayi suka nufi hanya. Suna cikin tafiya ya tsaya ya siya musu gasassun kaji masu mai da yogurt. Ya nufi hanyar gida. Suna shiga faka mota ta ɗaukar musu leda ta ijiye a falo ta nufi jallabiyar jikinta ta kwaɓe. Bayi ta shiga ta watsa ruwa ta ɗauro alwala. Ta fito ta gan shi ɗauke da filet da cokali da kwaf yana juya naman kazar. Kai, ni dai an sanya min ma kwaɗayin kazar nan. Ko dai in dakata a nan ne? Ka inna lillahi, ga kautaccen kazan nan. Inna subhanallahi, ga ta nan ina kallo. Ta ji albasa albasan nan, inna lillahi, ga yajin nan ɗan lafiyayye, ga ta gatsatsa jajir. Kowa ya ji kwaɗayin, ni ba ni kaɗai zan ji ba, kowa ma ya ji. Jikinta ta kalla ta ga daga ita sai tawul, turo baki ta gaba tana faɗin, ni fa ka je falo zan shirya ne please yaya.
Miƙewa ya zo gabanta ta juya za ta shige bayi ya riƙo hannunta ta faɗo jikin shi. Gaba ɗaya suka zube a kan gado. Tawul ɗin ya zame ya cillar gefe, cikin kunnenta yake faɗin, mijinki kike ce ma ya fita za ki yi mene? Ni fa ban ce ba. Ta turo baki gaba. Miƙe ki je ki yi alwala kin ji bebin yayanta. Muskutawa ta ta jawo tawul da ƙyar ta iya ɗaurawa ta ɗauki hijabi ta saka. Buɗe durowa ta yi ta kwashi kayan bacci ta shige bayi. Duk abin da take yi kamar na bin ta da ido. Fitowa ta yi ta ƙarasa inda ya shimfiɗa sallaya. Kallon shi ta ce, ni fa na riga da na yi sallar isha'i. Aike to wannan ma wata sallar ce, idan za ki bi ni mu yi, to idan kuma ba kya ra'ayi ki ja gefe. Sarai ta gane manufar shi, turo baki ta ta koma gefe. Yana kallon ta ya ƙyale ta ya juya ya tada kabbara. Yana farawa ta bi bayan shi sai da ya sallame ya juyo ya kalle ta. Murmushi ya ce, sarkin daru an gaida ke. Addu'a ya musu ya janyo kazar ya miƙa mata. Sosai suka ci. Hannayenta ya riƙo yana faɗin, ina so mu yi magana mai muhimmanci. Asiya, na san na cuci rayuwarki, banda kawaici da tsantsar soyayya ta jini babu abin da zai sa ki zauna da ni. Amma ki yi haƙuri.
Hakika ya na ɗanɗana irin abin da kika ji lokacin da nake kawo Amira gidanki. Ina kwanciya da ita akan idonki. Tabbas yau ra'ayin aini na ga wani na kwanciya da ita. Wallahi a lokacin na gwammace mutuwa da rayuwata. Ki yafe ni domin Allah, kin yi fama da ni sosai a rayuwa. Tabbas kin shafa dare bila adadin domin ganin na shiryu. Asiya, wallahi tunda Allah ya halicce ni ban taɓa zuwa ga wata ƴa mace ba sai Amira. Ita ma ya faru ne ta sanadiyyar ta. Wallahi ko shaye-shayen da nake yi ita ce silar haka. Ki yi haƙuri ki yafe ni, ba ki da haƙi, shi yasa Allah ya haska min abin da ni ban sani ba, ki yi haƙuri. Shigewa jikin shi ta yi rungumo ta sosai, ya fara aika mata da saƙonni masu zafi. Soyayya yake zuba mata, ni kam na ce mu kwana lafiya. Washe gari a kicin na hango kamar ya ta ƙarƙare yana girka masa abinci. Tana zaune yana ba ta abinci a baki suka ji ana rabka sallama. Izinin shigowa ya bayar, kaka suka gani tana shigowa. Ƙoƙarin miƙewa kamar yake ta kai mai duka. Ta ce gidanku kaji, kai ashe baka da hankali, na ce ka ci gidanku. Ka ji min ja'irin yaro, mai ɗiyar mutane ta maka ka tashi ka ɗan ƙara mata saki har uku. A zabura Asiya ta kalle shi, uku fa. Kaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya garin yaya? Dariya yake sanyi, amma ganin yadda kaka ta ɗaura fuska ya sa shi ma ɗaurewa, ya kalli kaka ya ce, ku yi haƙuri, komai na Allah ne, amma aure ya riga da ya ƙare a tsakaninmu. Tabbas rufin asiri yana da daɗi, amma ni kan ba za ku ji abin da ya faru a bakina ba. Idan har ita ta gaza faɗi to. Zuba mai ido kaka tai ta kasa cewa komai. Shiru ta mai ta ce Allah ya shirya, kai daga dawowarka sai aikata mummunan abu. Dariya ya ce a yi haƙuri, komai ya wuce yanzu, kin ga matas ba ta jin daɗi, idan ta samu lafiya zan zo mu yi magana, kin ji beba kakus. Yanzu shine ka zauna kana ba ta abinci a baki. Lalle Allah ya shirya, yanzu tare da babanku ya sauke ni yana jira na, an jima ka zo don mahaifin yarinyar nan ya zo ya fi sau shurin masaki. Miƙewa tai tana faɗin ke kuma Allah ya baki lafiya, kuma Allah ya sauke ki lafiya. Dariya Asiya take, Kamal kuma ya miƙe ya raka ta. Suna fita Abba ya tasa shi gaba ya faɗa mai dalilin sakin ta, da ƙyar da saɗin goshi ya gaya mai. Ba Abba ba, hatta kaka sai da ta tsorata. Allah ya kyauta suka yi mai suka bar gidan. Cikin gida ya dawo inda ya bar ta, nan ya iske ta. Kallon shi ta turo baki gaba tana faɗin wallahi baka kyauta ba, fi sabilillahi ina mayar laifin shika ɗaya ko biyu, amma har shika uku, tsakani da Allah baka kyauta ba.
To, wannan dai Hausa ƙilan ta 'yan Kano ce shika, mu dai saki muka sani. To, ƙila dai duk kun gane dai me ake nufi.
Asiya ya kira sunanta. Shin kin san iya gargaɗin da na yi wa Amira akan ta rabu da yaron nan? Wallahi na yi mata magana sai ta ce min classmate ɗinta ne. Allah ya sani ina da sa hannu cikin lalacewar Amira, kuma Allah ya gani na so ta da shirya, tunda ta nuna ba haka take so ba, kin ga ai sai mu zuba mata ido. Miƙewa ya shiga ɗaki, akwatin ya jawo ya dawo da shi ya ɗauko, ya sake komawa ya ɗauko wasu ledoji. Buɗe kayan ya dinga fiddo mata da su, ƙananan kaya ne masu ɗaukar ido, sai takalma da jakkuna. Ledojin ya buɗe. Busassun kifi ne cikin kwali manya-manya, tsaraba sosai ya fito mata da su. Akwati ne ɗan ƙarami mai kyawun gaske, buɗewa ta ta ga lafiyayyar waya ƙirar iPhone 14, sai makullin mota. La jama'a, dama iPhone 14 ta zo, ku yi wa Allah ku haɗa kuɗi ku sai mai, ina fans, ku taho, ku taho, ku taho, ni 13 ma ku sai min ko 13 ce.
Habibi ta kira sunansa, duk da wani kaɗai gyaɗa mata kai yayi ya ce, tabbas baby, ribar haƙurin da kika yi da ɗan uwanki ne. Ko kina buƙatar ƙari ne? Tsalle ta rungume shi tana zuba mai godiya. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cike da so da ƙauna. Duk inda kaga Kamal to fa in ka waiwaya za ka ga Asiya. Tun da Kamal ya rabu da Amira ta shiga tashin hankali, kiran duniya ya ƙi ɗaga wayar ta, shi kanshi Kamal lambar ta a blacklist ya cilla ta gaba ɗaya. Mahaifinta ya fita sabgarta, ko gaishe shi ta baya amsawa, haka ma mahaifiyarta ta juya mata baya. Nadama sosai ta shiga jikinta, ganin haka ya sa mahaifinta sassauta mata, ita kuma mahaifiyarta cewa ta sai dai ta fidda mijin aure. Haka ta lallaɓa na Alhaji da yake da mata biyu da yara bakwai ta aure shi. Haka ta aure shi, yau daɗi gobe babu, haka suka dinga manejin rayuwa. Wata rana Asiya ta sintalo ɗanta namiji mai kama da mahaifinta, aiko take Abba ya maida mai da sunan mahaifinta, suna kiran shi da Abi. Ranar suna Ummi ta ce za su tafi da Asiya, ƙema da gas kamar ya ce bai yadda ba, sai dai a bar mai matarsa. Ummi ta ce sam bata yadda ba, rigima har gurin Abba ya ce shi ma a bar wa Kamal matar shi, kaka kuma ta ce to za ta koma gidan idan sun yi 40 ta dawo gida. Haƙura Ummi ta kaka ta dawo gidan da zama, zama ake cike da tattalin juna, tsantsar ƙauna. Kamal ya zama babban mutum mai cikar kamala, yanzu yaran su huɗu, maza biyu mata biyu. Sai mu ce Allah ya raya mana zuri'a, amin. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan littafin na Da So Kama Ne. Za ku ce ita wannan
Littafai guntaye take kawowa, ku yi haƙuri, guntayen sun ɗan fi daɗin karatu dan da nan ka gama ba tare da an daɗe ana abu guda ba ka rasa inda aka tunkara. Amma dai gaskiya a haɗa kuɗi a sayi man iPhone, maganar Allah. iPhone 14 fa jama'a. A a a a a a, babbar magana. To ni 13 ɗin ma nike mawa, ban ma kai 14 ɗin ba. Ban kai 14 ɗin ba. To Allah ya sa dai mu dace duniya da lahira. Ina ganin comment ɗinku ina jin daɗi sosai. Masu cewa a ci gaba da bazawara, shi bazawara yanzu ake typing ɗin shi. So sai lokacin da ta yi sannan nake samu in ɗora, kun gane? To ni ko ita kuma ya zo ƙarshe, gobe za ku ƙarasa ganin shi insha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, bari kar in cika ku da surutu. Sai mu yi sallama a nan da ni da ku, sai mun sake haɗuwa a cikin shiri.